Akwai fa macen da ta yi yaji fa, yaji ce ta zo gida. Da ta yi yaji ta zo gida kuma wai sai wani ya zo taɗi gunta.
A'a.
Da ya zo taɗi gunta fa.
Yaji.
Ina baka labari fa. Yaji ce fa ta zo gida fa.
A'a.
Bayan ta yi yaji ta zo gida, sai wani ya zo yana santa.
A'a.
Kuma ya kawo sadaki.
A'a. Ba wai aure ya mutu ba, ba saki.
Kuma ina gaya maka wannan maganan. Kuma fa wai da mijinta ya magana aka nuna masa fin ƙarfi, da mijinta ya zo ya yi magana saboda ba shi da ko sisi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Mm.
Sai aka nuna masa fin ƙarfi, aka sa ƙusi na gadan ganye ya kama shi.
A'a.
Akwai case da muke da shi yanzu haka a nan Dutsen Wai an samu mutum takwas sun yi amfani da yarinya 'yar shekara 14.
Mm. A'a.
Kuma sun sa mata virus na Yes.
HIV. Ya shekara 14 su mutane takwas.
'Yar shekara 14, mutum takwas kowanne ya yi.
Ƙarata takwas.
Ƙarata takwas. Kuma wani babban abin da ke ban mamaki ma yanzu nan ma ake turo min da hoton wani yana ɗaya daga cikin wai 'yan bangan da suka fara kama mutanen nan, wai sun ba da belin mutum ɗaya.
A'a. Su 'yan banga, ɗan banga ya ba da beli maimakon ya miƙa 'yan sanda.
Amma za su kawo shi ina to su ba ka sani ba ne eh. Ai shi Osin ma jiya da muke magana da shi, shi ma ɗin ai ya so to ba da belin su. Kuma wannan abun ya faru.
Eh.
Sai ya sake kiranta tana makaranta, ya ce ta zo unguwar mu a same shi.
Mm.
Ta ce to, ubanta mahaifi ne. Ta ce to ya za ta yi?
Mm.
Ta je ta same shi a unguwar Ma'azin, sai ya ce shiga mota. Ta shiga mota, sai ya je kai ta hotel.
A'a.
Tana kallon shi suka shiga hotel. Suna zuwa sai ya ce mata ta shiga ɗaki, sai ya ce ta cire rigarta.
Mm.
Ta tsaya tana mai gardama, sai ya ce fa shi ubanta ne, zai cutar da ita ne? Ta kwaɓe rigas.
Subhanallah.
Bayan ta kwaɓe, wallahi tallahi wani mata wani abu.
Mm.
Sai mai mata ba haka ya dinga amfani da ita. In yayi ya zare ya kawo abin da sai ya sa 500 sai ya goge sabuwar dal.
Kuɗi.
Ya sai sa sabon ɗari.
A tsafi ne ashe.
Wani 500 sai ya goge.
Yanzu haka wasu bokaye suka bashi wannan tsafin.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ake gabatar da shi a wani tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa. A yau muna tare da babban bako wanda ke ko da ke ba bako ba ne. Kun dai ga shirye-shiryen da muke da shi kwanakin baya, wanda yake masu rajin kare haƙƙin bil'adama da kawo canji.
Yauwa.
Wanda yake ba kowa ba ne shine Barista Bala Muktar. Barista, barka da zuwa.
Barka dai, ya lamura, ya aiki.
Alhamdulillahi. To za mu zo mu ci update da mutane suna ta jira su ji game da ita report ɗin da muka saka na wannan yarinyar da ake magana kan cewa za ta auri
Maza biyu.
maza, mijinta zai aure da ita ga abokin shi.
Eh, shi ne ga abokin shi.
Wanda yake duk wanda bai kalli wannan shirin ba, a ga link nan a sama ya duba zai kalli shirin. Sannan kuma akwai na dattijon nan da muka kawo, eh, Baba Alhassan kenan.
Mm.
Sai kuma na ita yarinyar nan wanda kishiyarta ta ƙoƙƙona wa hannuwa, shi ma duk wanda bai kalla ba shi ma ga link nan sai ya clicking zai kalli cikakken shirin. Barista, menene update akan duka wayannan?
Ai kuma sai kuma akwai almara a gaba da yawa duka.
Yau to akwai abubuwa kuma da yawa na abubuwan da na ban mamaki da abin da hankalinku ba zai iya ɗauka ba game da yadda shari'a take da kuma abubuwan da mutane suke aikata.
Yawa da za su da za da za su ɗauka ba wallahi.
Wanda yake in aka ce maka bil'adama zai aikata wani abun za ka ce gaskiya abun ba zai yiwu ba.
Mm.
Ku biyo mu dai muna tare da barista yau.
Wato case ɗin ita Fatima, wato bayan an airing ɗin abun a TV, ma'ana mutane da yawa sun kalla.
Mm. Mm.
Wato akwai wanda ake cewa Kuyan Banan Zazzau.
Eh.
Alhaji Musa ya kalla, wato hankalin shi ya matuƙar tashi.
Mm.
So lokacin ma shi mai martaba Sarkin Zazzau bai Najeriya.
Eh.
Aka kira shi aka sanar da shi cewa to fa ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa a cikin masarautarsa.
Mm.
So bayan ya ɗau wani mataki, to dama mu a ɓangaren mu muna so mu taking over daga wa'ancan previous lawyer ɗin da take da su.
Eh.
Wa'anda su ne suke, ma'ana wa'anda ta engaging akan suka engaging akan case ɗin, yauwa, wanda su kaga they are private lawyers.
Eh, masu bibiyan kesin a lokacin. Mm. Mm.
So muka ce za mu ɗauki zabi taking over ɗin case ɗin a hannunsu.
Mm.
So muna kan wannan kuma sai shi mai martaba sarki sai buƙaci cewa wannan case ɗin tunda a ƙasar shi ne kuma a matsayin shi na uba ya isa da wannan case ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
So an yi zama ɗaya tun daga hakimin birni har zuwa shi gabansa. Dan hakimin birni shi fara entertaining ɗin case ɗin. Shi ma ɗin ya ce dole wannan abin sai ya je gaban mai martaba sarki.
Okay. Allah sarki.
Wato kuma an tafi gaban mai martaba sarki, an zauna an feɗe tun daga farko har ƙarshe. Wato in ka kula da rashin imanin da aka aikata a ciki.
Gaskiya yayi yawa.
Wato ina mamakin yadda 'yan adam suke rufe idonsu a lokaci su yi amfani da wata dama da Allah ya ba su.
Mm.
Wato mutane ko su sani cewa samun dama ba shi ne Allah ya baka hukunci ba, shi ne Allah baka dama ka hisabi ba.
Mm.
Ban sani ko ka gane ba. Ɗan damar da mutum ya samu za ka gana ganin kamar ai ya gagara ko kuma shi wani ne.
Mm.
Ban san ko kake gane, ban san
Ina fahimta. Mm.
jama'a wannan za su iya gane abin da muke kallo. Idan mutum ya ɗan samu wani dama ko ya san wani ko ya ɗan take wani abu, to sai ga kaman ya isa ya komai a rayuwa.
Mm. Mm.
Babu komai kuma babu abin da zai faru. To kaga irin wani abin da ya jawo wannan abu kenan ya je ya wannan aika aika yana ganin shi da ƴan kubban shan shayi. Sai yana ganin cewa ai ya kai wani matsayi.
Mm.
Ka gane ko ba ka ba so ya kai wani matsayin da yana ganin yadda zai abin da yake so babu wanda ya taɓa shi.
Zai abin da yake so.
So amma ƙarshe kuma da aka zo kuma sai yana wa kanshi wayo.
Mm. Gaskiya. Mm.
Sai ya zama yadda ka san kaman ka san akwai ina irin bulan ƙasan nan da ya irin bulo wanda ake irin bulo ɗin nan bugun hannu wanda ruwa ya gama bukan shi ɗin nan ya gama bushe shi wanda da ka ɗan haka push ɗin nan sai da ya zama haka.
Eh, na gane. Ruwa eh. Sai abun nan ko kuma tsumma a cikin ruwa.
Eh, kuma tsumma a cikin ruwa kaga kawai da ya shiga cikin ruwa zai kawai sai dai a matse shi ya kwaso ruwan.
Lakab. Mm.
So haka aka yi kuma cikin ikon Allah aka warware wannan matsala.
Mm. Masha Allah.
Kuma aure haka auren ya mutu kuma an zo an kwaso kaya duka. An yi abun nan.
To masha Allah.
Wallahi sai dai matakin muna yaba ma shi farko dai wanda zan fara yaba ma shi ɗan shi ne wannan kuyan birnin Zazzau Alhaji Musa.
Shi ya koyan mana. Eh.
Ai bayan lokacin ma ana kan wannan kuma ya sake kawo mana wata yarinya wadda ita kuma kamar an same ta wedlock ne.
Mm. Mm.
Ma'ana an same ta ba ta hanyar aure ba kuma tana hannun wani kawunta.
Eh.
Wani yana son ta zai aura. Ka gane?
Mm.
Suka ce ba to dan ma an ta kai ruwa rana abun ma dai wallahi abun shi ma haka muka tafi muka je nan gaban sarki na aka warware shi.
Subhana.
Wato gaskiya mun yaba ma masarautar Zazzau. Tsakani da Allah mun yaba ma shi sarki da maƙarrabansa.
Masha Allah. Mm. Masha Allah.
Saboda duk abin da ya ji indai abu ne wanda na rashin kyautawa a matakin farko gaskiya yakan ɗauki mataki kuma ka ga an warware abun kuma an ma kowa adalci.
Mm.
Za ka ga kowa ya tafi babu wani ƙorafi.
Mm. Mm.
Ko da ƙorafin ka san ɗan adam ba iya mai duk yanda ka yi sai ka samu wanda yake da ɗan ƙorafi biyu ko ya ne.
Mm.
To dama shi maslaha irin wannan dole dama mutum ba zai zamto sai ya samu abin da yake so ba 100% ba.
Sosai kuwa. Ɗari bisa ɗari bai zai yiwu ba.
So amma duka wannan abin da aka yi gaskiya mun ji daɗi sosai da sosai.
Mm.
Saboda wani abu ne wanda da ya musu wahala kuma sai gashi sun samu adalci cikin sauƙi.
Mm. Masha Allah.
Sun samu adalci cikin sauƙi.
Mm.
Sai magana na dattijon nan da muke ta magana a kan shi, shi Baba Alhassan.
Eh.
Wato hearing ɗin abun da aka yi da farko dai ya bashi natsuwa, ya bashi natsuwa.
Mm. Eh.
Saboda abin da zan ce maka ya bashi natsuwa saboda wa'anda ba su damu da shi ba sun damu da shi.
Masha Allah.
Ban sani ko ka gane me nake nufi ba.
Na fahimta.
Wa'anda ba su damu da shi ba.
Mm.
'Yan uwan nashi ne fa ba su damu da shi ba. Sun damu da shi.
Ok, yanzu masha Allah.
Sannan kuma na biyu mutane da yawa a faɗin duniya sun kira sun nemi su shiga lamarin shi.
Mm. Lamarin shi. Mm.
Especially akwai mutanen da zan iya ƙirga su wanda ba zan iya ƙirga su ba su ce suna so su samu access da shi.
Mm.
Don ma a wasu lokutan ya ɗan samu matsalan waya.
Mm.
So ya kai ga na ce a samu waya a sai masa waya wadda zai dinga riƙe ta saboda jama'a da yawa suna buƙatar su ji muryar shi, su ji ya ake ciki kuma ya aka kwana.
Mm. Mm.
So ina tabbatar maka yanzu haka yana cikin farin ciki don a jiya na so a ce ya shigo garin nan ya kwana yau a ce program ɗin da shi aka yi.
Mm. Mm. Allah sarki.
Shi da kanshi ya shiga saboda hankalin shi ya kwanta kuma akwai ɓangare na jami'an tsaro da muka yi liaison da su.
Mm. Mm.
Muka gaya musu cewa muka je muka shigar da ƙorafi na musamman akan yadda ake tsangwamarsa da kuma yadda ake ci masa mutunci da cin zarafinsa.
Mm. Mm.
So muka rubuta musu a rubuce muka je ya yi adopting cewa duk lokacin da ya ji wani ƙishin ga wanda zai ga lambar da zai kira wanda zai kira.
Mm.
Sannan kuma wancan abubuwan da aka masa na baya su ma ɗin muna nan muna ta haɗa bayanai da wasu abubuwa da sauran shaidu.
Oh, masha Allah. Mm.
Ka san da yake abu ne wanda yake an yi shi ya daɗe. An samu kwamacala da yawa.
Mm. Sosai.
An yi wannan, an yi wannan. Wato in gaya maka ma fa har surukansa ma wa'anda suka ba shi ita uwar wannan yarinyar daga Jigawa sun kalla wannan abun.
Mm.
Kuma wasu sun kira sun ba shi haƙuri, sun ce su da dai wasu ba san ma abin da ya faru ba kenan.
To ka ga nan gurin, in ba na katse ka ba, mutane suke ganin kan cewa akwai wanda na ji comment ɗin shi yana magana kan cewa kamar wai tonon asiri ne. To shi kamar misali ciwo ne. Duk mai ciwon da yake baya bayyana ciwon da yake damun shi, to yana da rufin asiri, amma fa gaskiya bai da magani. To ya kasance kan cewa kuma za ka bayyana ga ciwon da yake damun ka, to Allah da za ka samu magani, sai dai rufin asiri ne baka da shi. To kaga zai mutum shine zai zaɓa wa kanshi ɓangaren da yake so. In ka bayyana yanzu, da bai bayyana ba, sai dai ya mutu a haka da kuma baƙin ciki da sauransu a haka.
Abin ma da zai ƙona maka rai shine a ce wai a rukunin a samu wa'anda za su iya taimaka masa. Har sai ya fito waje ya nemi taimako. Wato ina mamakin irin al'ummar da muke ciki a cikin ta, da muke Muke tare da ita.
tare da ita.
Wanda yake da zarar an ce baka da wani abu komai ko kai waye, ana maka kallon wani kaskantacce ne. Wannan ɗabi'ar Yes, duk irin darajar da Allah zai maka, in dai aka ce ba wai kana da ɗan tofi ba ne, sai ka ga ana maka kallon kai kaskantacce ne.
Ba ruwan kowa da kai.
To kuma irin wannan ɗabi'ar ta yi ƙamari a cikin ƙabilar Hausa.
Sosai.
Amma a sauran ƙabilu za ga cewa mutum ko da a ƙasa ko da kolin yake yi, za ka suna daraja shi a matsayin shi na ɗan adam, a matsayin shi da aka bashi. Amma wannan abin ya shigo cikin ƙabilar Hausa, sai ka ga a gidanku ma fa, sai ga a cikin gidanku, sai ga yau idan ba ka da hannu da shuni ba ne, sai ƙaninka ko ƙanwarka in tana ɗan ba da wani abu, sai ka tana raina maka wayo.
Sosai.
Sai ka kana magana tana raina maka wayo, ko kuma tana gwada maka cewa kai baka isa ba, ko kuma gwada maka cewa kai baka isa ba, kuma alhali gyara ne ka kawo. Gyaran naka ba zai yi tasiri ba a inda kuma ya kamata ɗin ya tasiri, saboda ba don komai ba, saboda baka da shi. Wato wannan ɗabi'ar ya kamata a ce a gyara ta gaskiya, ba don komai ba saboda ko ba yau ba ko ba gobe ko jibi ne za mu koma ga Allah.
Sosai.
Kuma a dukkaninmu akwai matakai da Allah Ta'ala ya tsara mana saboda adalci irin nashi, don mu rayu bisa wannan tsari don mu tsira. Wato ban san yadda zan kwatanta maka irin farin cikin da yake ba. Sai ya ce ashe ba wai ɗan da ka haifa ba ne zai share maka kuka ba, a'a, kuma ba wai ɗan da ka haifa ba ne zai alfahari da kai ba. Wannan kalmar da ya faɗa sai da sa ni kuka.
Allah sarki.
Kwana ɗaya. Akwai wata baiwa Allah, akwai wani bawan Allah ba da ya kira ni daga Abuja, wani Mamuda. Sai yanzu ma da muke program ɗin nan ma ya ma ce da Allah mu kira shi. Akwai wani ihsani da yake so mu yi. In ma ban da wani abu, wallahi na manta.
Allah sarki.
Ya kira ni ya ce da Allah na ajiye numban shi in kira shi in haɗa shi da baba. Akwai wani ihsani zai mai. Mutane da dama a
To ashe yaɗawan ya yi amfani da yake na dai.
Ya amfani shi mana. Saboda ai ciwo ne a cikin shi kuma an kasa share masa ciwon nan.
Kuma ya ta kuka a nan inda yake
Ya ta kuka a inda yake, kuma waɗanda suke kewayen shi da yawa sun san me ke faruwa.
Amma ake biris da shi.
So amma saboda mene? Saboda ana ganin cewa ai ba wani mataki ya taka ba a rayuwa, ko kuma a'a ba su abin ya shafa ba, ko kuma a'a, ka gane, akwai, ni ban san da zan kwatanta wani abun ba, ban san me ke faruwa cikin al'ummar ba. Ban san yaushe al'ummar mu ta lalacewa haka ba. Amma a wasu wuraren kuma za ga in a wasu wuraren ne a cikin al'ummar mu za ga an ɗau mataki. To amma wasu ɓangaren gaskiya za ka samu irin wannan kurakuran suna yawo sosai da sosai. Kuma gaskiya bai kamata a ce al'umma ta kasance a haka ba, saboda yanda Allah ya mu 'yan adam ya kamata a ce kullum mu mutunta wani abu da za a yi na rashin kyauta wanda ya shafi ɗan wannan, me ake cewa, ɗan adamtaka ko?
Eh. In ji taken wani gidan rediyo ya ce adamtaka in babu Eh, ci gaba da bauta ne.
So haka abin babu 'yanci da walwala ba. Yes, haka ne mana.
Sosai.
Haka ne, haka abubuwan ke tafiya. Sai ka ga 'ya'ya suna bautar da iyayensu. Sai ga wani yaro ya ɗan samu ɗan wani abu, sai ga yana bautar da iyayen shi.
Sosai.
So wannan abin ya riga ya tasiri a cikin Cikin society ɗinmu.
society ɗin.
Ina ganin kuma sai akwai Nafisa da muka magana da kai.
Eh.
Wadda wani ya nemi aurenta ba a bashi ba, kawai yanke shawara kawai ware mata ciki.
A'a, subhanallah.
Wato ni ban san inda za mu kai kanmu ba ne. Ka nemi aurenta ba a baka ba.
A'a.
Kuma uban ya ga rashin dacewan ne, shi yasa bai baka ba, ya ce ba zai baka aurenta ba. Saboda ka san me ya faru ne? Kafin ita sai da ya nemi yayarta wadda take binta a haihuwa ya ɓata ta.
A'a.
Saboda rashin ƙarfin da uban ba shi da shi. Ba shi da ƙarfi. Is less privilege, zan kira less privilege, ma'ana mai ƙaramin ƙarfi.
Mara, mai ƙaramin ƙarfi.
yawwa Baban kenan. A nan wani ƙauye da ake ce ma Marwa. Yana yankin Soba ne da ke jihar Kaduna. Ya nemi aurenta da ba a bashi ba, kawai sai ya yanke shawara cewa kawai ya je mata ciki.
A'a.
Wato abin da ya tayar min da hankali abin nan, shi sarkin Marwa a ɗakin ɗansa.
Ɗakin ɗansa aka yi wannan aika-aikan.
Subhanallah.
Kuma da haɗin bakin ɗansa. Amma wai ka san sarkin nan ya kasa kawo ɗansa?
Ya kasa ya kawo ɗan.
Eh, kuma ya ɓoye ɗan.
Amma to ai sake in aka kama wanda ya aikata laifi, ai no need shi wancan.
To ai ya zama ai haɗin baki ai. Saboda kaga ai shi abin da ya faru lokacin da a maulidi aka yi. Ya amfani da wannan daman ne saboda su mabiya ɗariƙa ne. Lokacin da ake maulidi, irin ta yi abincin maulidi nan tana kaiwa irin, ka gane haka ba? Duk da yake ita uban ya hana ta, amma ka san irin yara dai samartaka haka da sauransu. Sai ta yi abincin maulidi za ta bashi, sai ce ta kawo masa ɗakin wannan yaron.
Okay.
So da ta kawo masa ɗakin, kawai ashe shi kuma sai Yawwa, su biyu ne da shi da abokin nashi a ciki.
Akwai abin da ya shirya. Eh.
Ashe akwai abin da shirya, yana shigowa kawai, tana shigowa kawai, shi kuma wani abokin sai ya fita.
Ya ba su wuri.
Kawai sai ya kulle ɗakin ta waje, kawai sai shi kuma
Ok, wannan shi ake cewa kamar an haɗa baki.
Shi ne ai dama haɗa baki da yin fyaɗe.
Eh, aka a aikata laifi. So kaga shi ma kanshi ya shigo ciki kenan.
Eh, yau ya shigo ciki.
Mm.
So kuma fa duk abin da ake yi, ina so in tabbatar maka cewa wai a matsayinsa fa na iyayen na uban al'umma. A matsayinsa na uban al'umma kuma ya nemi a rufe wannan abu.
Mm.
Yau inda ɗansa aka mawa, yau inda ƴarsa aka mawa, duk duniya sai an ji a halinsa na sani.
Sosai.
Bayan ma fa an kamo wancan yaron. An kai shi can, wato farko an kai shi nan area commander da ke Zaria, aka kai shi kotu.
Mm.
Sai aka ba da belin shi kawai sai yawo yake.
Shi ainihin yaron ma kenan.
Ina gaya maka kenan, laifi fa fyaɗe, laifin fyaɗe, wai a ce wai ya ba da beli. Wato irin wannan abubuwan suna nan kaca-kaca yanzu a Zaria. Kaca-kaca yanzu a Zaria.
Mm.
Kaca-kaca suna nan yanzu a Zaria.
Subhanallah.
Ban san me ke damun, duk da kwamishinan 'yan sanda yana tsawatawa. Shi CP Rabi'u Ahmad yana yawan tsawatawa ko wato ka san bai isa cire area commander ba.
Mm.
Sai dai ya recommend ko kuma an abu amma shi a nan da a ce kamar DPO ne zai cire shi. Shi yasa zaka ga duk DPO da ke cikin garin Kaduna baya wasa.
Okay. Eh.
Da laifi, kai laifi zai canza ka kawai. Zai kawo da akwai wasu in ba za ka yi abin da ya kamace ba, akwai wasu nan da yawa da za su yi abin da ya dace.
Mm.
Wato abin ya zama kaca-kaca.
Kai.
Laifi ne wanda ya kamata a daga can a transfer a kawo shi nan, sai ga kuma sun kai shi kotu. Akwai laifin ma da na samu yanzu, laifi ne na sodomy, ma'ana wanda aka yi aka ƙwaƙule ma wani yaro duwawunsa.
Subhanallah.
Wai an kai shi court.
A'a.
Muna ƙoƙarin da za a ɗauko wannan case ɗin yanzu a dawo da shi nan gaban shi mai girma kwamishinan 'yan sanda.
To su can abin nan su kotunan can suna da
Ba maganan kotuna ba ne, a maganan shashi ne na bincike da ya kamata a yi saboda wato in ka duba abin sai ka duba za ka samu wasu mayagu ne suka shiga cikin al'umma.
Mm.
Wa'anda yake suna nan, ka san wanda yake wannan kowa ya san manyan laifuka ne, wato ana ce su capital offenses. Ma'ana wato laifi ne wanda ake na jiha ne, ka gane?
Eh, capital offense ne. Eh.
Kuma wanda ba a da ba da belin su ba.
Mm.
In dai ba bisa wasu manyan lalurori ba. Ka gane haka ba? So babu dalilin da za a ba da beli har dole sai an je wajen maganar prosecution, ka gane?
Eh. Mm.
Dan hatta kotun farko da za ka yi su na magistrate bayan bincike, ita wannan magistrate ɗin ba ta da dama da za ta ba da belin su.
Mm. Mm.
Ka gane haka ba? Su ba da sai an jira advice daga MOG.
Na gane. Mm.
To shi ma wani lokaci wurin advice nan muna samun matsaloli sosai da sosai.
Mm.
Ana samun matsaloli sosai da sosai, sai ga wato abubuwan ka rasa ta inda abubuwan ke faruwa.
Mm.
Sai ga zargi yana shigowa tsakanin jami'an tsaro da ma'aikatar shari'a da kuma wasu abubuwan da dole sai an tsaya an duba su, an za a iya warware su.
Mm.
Ma'ana rahoton binciken ne bai talin da za a iya prosecution ba ko me. Ka gane ko ba haka ba? So imagine abun na ba mutane ne mamakin su. Wani lokacin kuma za ka ga daga wasu kotunan za ka ga an saki mutane. Ka rasa wani hanya aka bi.
Mm. Duk girman laifin.
Duk girman laifin ka rasa wani hanya aka bi. Ga su nan shine ana zo ana cewa wai ai mu ma ba maganan ai in an ɗau kuɗi an baka ko kuma an yi wani abu, ai gobe za mu yi ba. In ka tafi wurin case ma za a ce ai wannan ƴan iska ne kaza da sauransu.
Mm.
Amma duk da yake mun san a cikin mu akwai ɓata gari da yawa waɗanda yake ba su da ma'anan ƴan fafutuka.
Su lauyoyi ɗin ba? Eh, 'yan fafutuka, eh.
Da yawa waɗanda yake ba su da alƙibla.
Mm.
Ba su ma san ma me ake fafutukan ba, za ka ga mutum kawai ya zo wai shi kaza ne, yana aina kan shi kaza ne. Wanda in ka mai tambaya biyu uku ma ba zai baka amsa ba. Kawai yana yawo da rigar ne kuma jama'a ba su sani ba, balle su iya mai wannan tambayar ma da zai iya ba su amsa ba. Da yawa za ka iya samun irin wannan abubuwan. Ka gani? So munin ayyukan a nan shiyya ta ɗaya yana da yawa sosai da sosai. Dan a yanzun nan zancen da nake maka yanzun nan, a yanzun nan maganar da nake maka muna live program da kai, akwai case da muke da shi yanzu haka a nan Dutsen Wai an samu mutum takwas sun yi amfani da yarinya 'yar shekara 14 kuma sun sa mata virus na Yes.
Mm. A'a. HIV.
'Yar shekara 14, su mutane takwas.
Ɗan shekara 14, Mutum takwas kowanne ya yi.
Ƙarata takwas.
Ƙarata takwas. Kuma wani babban abu da ke mamaki ma, yanzu nan ma ake turo man da hoton wani yana ɗaya daga cikin wai 'yan bangan da suka fara kama mutanen nan, wai sun ba da belin mutum ɗaya.
A'a. Su 'yan banga, ɗan banga ya ba da beli, maimakon ya miƙa 'yan sanda.
Amma za su kawo shi. To. Su ba ka sani ba ne, eh. Ai shi OC ma jiya da muke magana da shi, shi ma ɗin ai ya so to ba da belin su. Ina nan da record na da nawa da shi. Na ce mai kai ka ɗauke su kai wa DPO. Sai da na kira DPO, DPO ce ai ya kira ya sa aka kawo su gaban shi.
Masha Allah.
Shi DPO Pambegua. So kaga irin wannan a matakin farko fa, in ba wai mun tsaya ca ba, wannan abin fa an yi niyya a ɓoye shi ne fa.
Kawai abin ya tafi a banza.
Ina ga maka Ya tafi a banza, haka abubuwan suke faruwa kawai sai kaga an yi aikata laifin fyaɗe, an je an shiga kawai yanzu misali in ba da an fito din an yanzu an bincike ba, yanzu wannan yarinya ta yaya za a san cewa ma me lafiyanta?
Gaskiya.
Yanzu wanda suke mu'amala da ita misali za su iya samun wannan virus ɗin har in ba wai binciken ya kai ga haka ba. To amma me Allah ya sa mutanen mu suka shiga wurin nan. Akwai to Alhaji Awul a nan, shi yana nan Hunkuyi. Akwai Sale yana nan su da sauransu dai.
Ok, su ma duk 'yan fafutuka ne.
Dai 'yan fafutuka ne wanda yake mai da su. Mai da abubuwan da suke yi, shi sa muke tare da su a kowane lokaci, duk wani abu za mu sa su tsaya tsayin daka. To a hakan fa tun kan a zo Fambeguwan, tun a jin in ka ga gwagwarmayar da aka yi, wai an wai wane ya san wane, wane ya san wane, wane ya san wane.
Kawai shi kenan.
Eh, wane ya san wane. Nace akwai wanda nace in mutum ya ce maka kaza, ka ce masa idan ya je ya kawo 'yarsa a mata.
Matsalan ƙasar nan kenan.
A'a, ya je ya kawo 'yarsa a mata.
Wato su dai in dai jifa ya wuce kanka shi kenan.
Shikenan kawai.
Ya faɗa kan uban kowa.
Shikenan, duba shekara 14, ƙartai takwas. Kowanne ya amfani da to yanzu a gidana yanzu ita kuma daga Soba. Shekarar ta ita ma 14, ƙartai huɗu a ciki har da abokin mahaifinta wanda suka taso tun suna 'yan yara suka mata ciki.
Subhanallah. Abokin mahaifinta.
Tare suka taso da shi suke tun suna 'yan yara. Wato saboda akwai su waɗanda saboda ƙanƙanta bai kamata a ce, amma nan gaba za mu sa su, za a rufe musu fuskan saboda jama'a su gane irin su
Irin rashin imanin da yake
su daina ɓoye irin wannan abun ya faru, saboda idan an ɓoye shi ta ya za a yi hukunci? Wanda kuma ya zo ce muku a haƙuri, ku ce ya kawo 'yar shi a mata. Ya kawo 'yar shi mai wannan shekaran a masa. Ka san ƙarshen cin mutuncin da za maka a duniya shine to a ci mutuncin iyalinka.
Sosai.
Ƙarshen abin da za maka da cin mutunci a duniya shine a zo a ce yau an ɓata maka ya. Ƙarshen zalunci kenan kawai a zo a kalle ka a ce maka an ɓata maka ya. Saboda duk abin da mutum yake dan me yake? Dan ka kare mutuncin ka kake.
Sosai.
To mutuncin naka bai tsaro ba. Shekarar ta 14. Ga ciki. Kuma cikin bai shiga daidai ba.
Inna lillahi.
Sai ya zauna bayan mahaifa, kaga dole sai an cire shi.
Dole sai an cire.
A hakan fa in ka ga irin yaƙin da aka yi, wato DPO na Soba na yanzu, CSP Ɗanlami, ba ƙaramin mutumin arziki ba ne. Wato bawan Allah ne kuma dattijo ne wanda ya san me yake.
Allah ya mishi albarka.
Saboda haka shi kwamishina ya san cewa wannan wakili ne na al'umma da ya kai shi.
Masha Allah.
Saboda ya tsaya jajirce, saboda akwai previous waɗanda suka zauna a wurin suka yi aiki ba su kimanta abin da ya kamata. So amma wannan present DPO da suke da shi yanzu mutumin kirki ni a gabana ya sai da gargaɗi duk masu rawani, ya gaya musu duk inda ya samu labarin cewa an je an ɓoye wani abu. Ya ce wallahi wallahi zai kulle mutum babu ruwan shi, zai aika shi.
Masha Allah.
Yi wata magana. Ya ce ko me za a bashi, ya ce akan wannan abin. In ya je gida ba zai iya bacci ba a matsayin shi na Ɗanlami.
Gaskiya. Yana da imani gaskiya, ba ƙaramin
Ka gane ko ba ka ba? So gaskiya muna jin daɗi kuma muna jin daɗi sosai da sosai saboda in baka samu jami'in, ma'ana duk inda muke, idan ba mu samu jami'an tsaro na 'yan sanda
masu gaskiya ba, jajirtattu.
Especially ma shugabancin. Tunda in shugabanci na da kyau zaka samu duka ƙasan ba wani abu ne.
Eh, dole ne su bi.
Dole su bi saboda dama su 'yan yassa ne. Ka gane ko ba ka ba? So aka ce babban ya zama gurɓatacce ne, to kaga Komai ya lalace.
To komai ya lalace.
To sai Allah ya sa da inda suka iyaka biyun nan, Soba nan da Maigana da Soba, wato suna da jajirtattun shugabanni.
Masha Allah.
Kaga ai shi ma wancan da muka ga maka cewa wanda ya ma wannan yare cikin nan, shi ma ta hannun DPO ɗin Maigana muka kama shi. Dattijan arziki malam, shi ma dattijo ne. Shi ma Malam Salisu, wannan Salihu Tukur. Ta hannun shi muka samu yi hikima dan da ai ɓoye ɓoye ake da yaron ai na wallahi tallahi.
Ɓoye ɓoye ake. Shi ya mana hikiman da aka je aka samu aka kamo shi.
Masha Allah.
Amma da an riga an ɓoye shi.
Sai a ba da wani abin da bai kai ya kawo ba.
A ba da abin da bai kai ya kawo ba. Za a ba da abin da bai kai ya kawo ba, kuma abin nan da bai kai ya kawo ba ƙarshe ma me zai maka, me ne zai amfana maka?
To shi ne.
So haka ake ta tafiya, za ka ga kullum ga abubuwan nan, yau an ci zarafin wancan, gobe an ci zarafin wannan, yau an yi wannan abu, rashin dalili. Abu wato abin da jama'a suke ya kamata su gane cewa fa kowa yana da damar da zai fito ya ba da gudunmawa a kai. Ba kallo za ka yi ba. Kowa yanzu kamar wannan Maryam Kabiru ɗin nan yanzu. In ka kalli yarinyar kallo ɗaya sai kai kuka.
Da sarki.
Traumatic disorder, ita karan kanta ma wani lokacin zaka ga tana kuka. Shekara 14, ƙartai ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Subhanallah.
Ciki har da wadda suka yi wasan ƙasa da babanta suka taso suka girma.
Gaskiya wannan akwai cin amana.
Wato baka san ma da kwamishinan 'yan sanda ya kira shi a lokacin da ake masa interview, wai shi ba fyaɗe ba amma ya amfani da sau ɗaya.
Ah, ba mage ba miyau. Ka ji wani magana kuwa.
Kuma akwai wani store da nan a cikin kasuwar. Shi ɗin ma muna don mu rubuta wa gwamna. Wannan store ɗin ya kamata a rusa shi saboda a ciki ake ɓata 'ya'yan mutane.
Okay. Okay.
Store ne ita yarinya a ciki, wato mutane da yawa sun ba da shaida a kai. Store ne shi mai store ɗin in ya kamata ya sani kuma abun nan ya faru a cikin store ɗin shi.
Wannan ai jawo kai bala'i ne ma ai.
Ka gani? Store an yi shi don ajiya, to amma wa'anda suke shiga ciki suke me?
Suke ɓarna.
Suke ɓarna. Kai in ba ka nan to ka sani cewa yau ko da a ce ba ka raye sai Allah ya kama ka akan wannan abu.
Sosai.
Saboda duk inda aka je aka yi ɓarna baka ɗauki mataki ba, wallahi wallahi akwai aiki mai girma a kai.
Kai.
Wallahi kwamishinan 'yan sanda CP Rabiu da abokan aikin shi na sashin binciken, ma'ana bincike na ayyukan rape ɗin nan da ake cewa wannan gender and family support unit, suna ƙarshen DCP wannan Uzairu.
Eh.
Wallahi tallahi ba abin da za mu ce musu.
Masha Allah.
Saboda duk inda muka samu irin wannan ƙorafin katta kwana za a ce mu nemi mota a je a ɗauko su. Ba za a ɗauka a ji dandanan da an kamo an yi bincike za a wurin kotu. Duk wanda nake maka ɗin nan duka suna prison.
Masha Allah.
Duka suna prison. Muna nan muna bibiyan su. Abin da muke fata shine ma'aikatar shari'a ta yi abin da ya kamata.
Insha Allah za ta yi abin da ya kamata ita ma.
Abin da muke addu'a kenan su ma ɗin yauwa.
Muna musu kyakkyawan, muna musu kyakkyawan zato insha Allah.
Eh to su ma ɗin ai kyakkyawan zato yauwa su yi abin da ya kamata saboda gaskiya in ba abin da ya kamata ba mu ba za mu yadda ba.
Eh. A to dama to ai tunda in a ce ba ku tsaya a kai ba shine za a abin da aka yi. Amma muddin ku tsaya a kai kuma sannan ana updating sauran al'umma akan me yake faruwa, suka san cewa wannan maganan tana abun nan kunnuwan mutane da yawa yana kai, to za ga an yi ƙoƙari an yi abin da ya kamata.
Mutane.
Sai kuma ga jama'a masu son su ba da wani ƙorafi game da duk wasu abubuwa na irin wannan na take haƙƙin bil'adama da sauransu, akwai numban shi Barista Bala Muktar ɗin ga ta nan, ko kuma ku duba a description akwai numban shi a wurin insha Allahu kuka same shi zai saurare ku insha Allahu.
Wato kuma wato rayuwar ban san da ta zama ba. Yanzu muna nan da wasu waɗanda suke kiran kansu 'yan fafutuka. Suna nan a nan shiyya ta ɗaya. So mun yi magana da shi kwamishinan 'yan sanda. Za mu samu a daidaito don suna nan da akwai wasu sassa da dama da muke da su a cikin garin nan ma. Wanda yake akwai ƙorafe-ƙorafi suna shigowa, suna ansan kuɗaɗe a hannun mutane.
Subhanallah.
Kuma akwai wanda in case ya zo za su je su ɗauki yari, su ɗauki victim ɗin, su je su exploiting, su exploit ma'ana su ci kuɗi a hannun wanda ya laifin da iyayen, kuma a ƙarshe a zo ma a ma rasa yanda aka yi.
Ah, sun maida abin wani kasuwanci kuma.
Yauwa, muna nan muna da rahoton mutum guda uku. Akwai ɗaya tana nan Zaria mace ce. Akwai cikakken rahoto da shaidu da wasu abubuwa da ya kamata da wasu abubuwa da suka tabbata. So mun yi magana da mataimakin masu sufeto janar 'yan sanda. Bayan shi kwamishina ma mun yi magana da shi. Akwai muna ma tattara shaidu ita karan kanta. Akwai NBA ma. NBA Zaria da kansu ma kwanan baya sun magana saboda akwai wata lauya mace take gun Hauwa. Mun yi magana da ita, ita ma ta tabbatar mana da cewa ta ji NBA sun constituting committee akan ita wannan matan da haka sauransu.
Insha Allah.
Sun je case za su je su ɗauki case ɗin nan. Kawai a je a yi exploiting wannan, a ci kuɗin wannan, a ci kuɗin wannan ƙarshe kuma. Saboda akwai ya matar da ina tabbatar maka yanzu haka a Soba. A cikin garin Soba aka lalata aka ita fyaɗe 'yar shekara 4. Muna nan za mu dawo da case ɗin. 'Yar shekara 4 yarinya aka lalata ta dubarta da Da gabanta sai da ya haɗe.
Subhanallah. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ɗauki yarinyar da ta je ta anshi kuɗi can miliyan 2, ta anshi nan, ta anshi nan, aka ta dawo ta ajiye wa yarinyar nan. Zan kawo, zan next na ganin zan zama zan kawo wa studio.
Mm.
Ya aka da kitsin, ya aka da kitsin su na gaba sai Allah.
A'a.
Amma mun sani cikin satin da ya gabata, insha Allahu rabbi za mu zo za a yarin za ga duniya. An kai ga rashin imani sai kai mamaki.
Subhanallah.
Ya aka yi, ya aka yi, aka yi, ita ta sanya aka yi, aka yi. In ka ga uwar yanzu a haukace.
Mm. Subhanallah.
A haukace daga maka. So irin wannan mutanen suke shiga suke lalata mutane.
Mm.
Suke ɓata ayyukan mutane, suke ja ana faɗin wasu abubuwa. Kuma ya kamata jama'a da yawa su san duk lokacin da mutum yake iƙirarin cewa shi ɗan fafutuka ne, san cewa waye shi tukun na farko.
Mm.
Me sunan ƙungiyar shi, a ina take. Kuna da dama za ku tambaye shi me sunan ƙungiyar shi, a ina take, a ina ofis ɗin shi yake. Ku je ku bincika tukunna.
Mm.
Ba kawai da mutum ya zo ya ce maku shi kaza ba ne, eh, shi kaza ba ne kawai shi kenan ku tafi ku tambaye shi.
Shi human right ba ne kawai shi kenan activist shi kenan.
Kuna da dama ku tambaye shi a ina ofis ɗin shi yake. Saboda dama ba ai mutane da yawa suna da wannan damuwar. Haka akwai wani da muke samun labarin shi ma yanzu za mu kawo mutane da yawa wanda za su exposing ɗin shi akan abubuwan da yake yi. Ma yana nan yankin Igabi.
Mm.
Alhamdulillah a wurin muna da jajirtattun mutane su Alhaji Mamuda a nan yankin Igabi, wato sababbin ɗauka ne.
Mm. Okay.
Jajirtattu ne kuma sun zuwansu sun fasa abubuwa da yawa da ake yi. Saboda akwai wani mai gari a nan yankin da yake mutane tara.
Eh. A'a.
Tara yake. Akwai ma wato akwai rashin imani da fa. Akwai fa macen da ta yi yaji fa, yaji ce ta zo gida.
Eh.
Da ta yi yaji ta zo gida kuma wai sai wani ya zo taɗe gunta.
A'a.
Da ya zo taɗe gunta fa, ina baka labari fa, yaji ce fa ta zo gida fa.
Yaji. A'a.
Bayan ta yi yaji ta zo gida sai wani ya zo yana santa kuma ya kawo sadaki.
Mm. A'a. A'a. Ba wai aure ya mutu ba, ba saki.
Kuma ina gaya maka wannan maganan kuma fa wai da mijinta ya magana aka nuna masa fin ƙarfi, da mijinta ya zo ya yi magana saboda ba shi da ko sisi, sai aka nuna masa fin ƙarfi, aka sa ƙusi na gada ganye kama shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mm. A'a.
Ina gaya maka akwai babanmu, ina gaya maka wannan magana, aka kulle shi, wai an ba shi umarni ne ya kulle shi.
Ga duka ga tsinka jaka. A'a.
Sai da su Alhaji Mamuda ɗin suka yi ƙoƙari, suka sanar da mu, muka ce su je su samu, muka je wajen mataimakin wannan mataimakin kwamishinan 'yan sanda wanda ya ritaya, wannan DCP Mustapha Argungu.
Mm. Mm.
Allah ya ba shi lafiya, Allah ta'ala ya sa ya gama lafiya.
Amin, amin.
Tunda ya gama lafiya, Allah ya zaunar da iyalan shi lafiya.
Amin.
Lokacin ya ba da umarnin kar ta kwana.
Mm.
Aka kawo kitsin tukuna, aka zo aka treating ɗin kitsin. Wato abubuwa da cin zali daga maka ba.
Wata abu sai ka ga irin ka a'a.
Wannan fa yadda gida ka san fim fa. Nan fara kwai fa, ba na abu fa.
Shine wasu masu comment in suka ji abu sai ce a wani sirrin gan a labarin nan ba gaskiya ba ne me da sauransu.
Nan wani abu ne, eh. Eh, labarin ba gaskiya ba ne, eh.
To abu in abun da baka tsammani zai iya faruwa hankalinka bai iya ɗauka ba yana iya faruwa.
To malam ga mutum, wato akwai wani mutum a Samaru.
Mm.
Akwai wani mutum a Samaru shi ma da muka kitsin shi.
Mm.
Yana aiki a library nan ABU, nan ABU Zaria.
Mm. Mm.
Ƴarsa ƴar shekara 14 mai fyaɗe.
'Yar shi ta cikin shi.
Ƴar shi ta cikin shi. Ya mata fyaɗe a wasu lokuta suka kwana. Da mata fyaɗe, mijin mamas ana ce da shi Isa Gurgu, wannan mutumin Allah ya sa ya gama lafiya.
Mm. Amin.
Fafutukar da aka fara tun daga can aka dinga fafutuka, waccan matar da nake ce maka tana kiran kanta ƴar gwagwarmaya, ta sa aka sayar da gidan shi aka dinga kacaniya da kuɗi saboda kada a yi abin nan, amma mutumin ne ya tsaya kai da fata.
Eh. Mm.
Har sai da Allah ya ɗashi da mutu tukunna aka zo aka ci gaba da wannan. Wato a ƙarshe ka san abu da mutumin ne yi?
Mm.
Wai an kawo shi nan sai ya ji kawai sai an sa shi asali sai fara cin kashi da fitsari.
Okay, wai shi yana taɓin hankali.
Eh, shi mahaukaci. Mahaukaci ke da mata huɗu ya wanka akan mashin.
A'a. Wata irin sai a ce ai a cikin taɓin hankali ya zo aka baki.
Haba ce haba. Tuni da aka je aka yi examine shi aka ga aikin maza ne. Har forgery aka je aka yi ita wannan matar da nake baka labari ta je ta yi forgery.
Mm.
Na wani fake abin nan ta zo da shi. Da aka je aka yi examine shi aka kila shi aka buga shi da prison sai miki.
A'a.
To tun sai miki.
Ya koma lafiya lau.
To wa zai ma ku a prison? Yan sanda ne mu? Ka je a ƙwayan iska ne sun ci uwarka baki da komai da komai. Yarsa fa shekara 14.
'Yar shi.
Yar shekara 13 ma 14.
Dan ba sa tare da uwar ne ko me ya fi faru?
Na'am?
Ba sa tare da uwar yarinyar ne?
Eh.
Okay.
To amma me ta yi a duniya zai mata wannan abu?
A to maybe dan ya cunguzawa ita uwar ne nake ji tunda ba sa tare.
So akwai wani bawan Allah shi ma nan da ya je ya ma yarsa shekara 17 fyaɗe fyaɗe a nan cikin garin Kaduna.
A'a. Ha.
Wato kiran ta yi, wato fyaɗen da mata na farko.
Mm.
Fyaɗen da mata na farko cikin dare ya shiga ɗakin ta ya je kwanta da ita. Tana bacci ya afka mata, tana miƙa ta ce baba.
Subhanallah. Ha.
Ya toshe mata baki ya ce mata don ubanki ki shiru, ni fa ubanki ne.
Ha.
Subhanallah.
Gari ya waye, ta tashi cikin wani irin mugun yanayi. Ta rasa inda za ta sa kanta. Sai yau da ta je su waya da laptop sai bata.
A'a. Toshiyan baki.
Yarsa.
Waya da laptop.
Ka duba fa bayan nan
Mm.
bayan wannan abin ya faru, sai ya sake kiranta tana makaranta, ya ce ta zo unguwar mu a same shi.
Eh. Mm.
Ta ce to, ubanta mahaifi ne. Ta ce to, ya za ta yi?
Mm.
Ta je ta same shi a unguwar Mu'azzam, sai ya ce shiga mota. Ta shiga mota, sai ya je kai ta hotel.
A'a.
Tana kallon shi suka shiga hotel. Suna zuwa sai ya ce mata ta shiga ɗaki, sai ya ce ta cire rigarta.
Mm.
Ta tsaya tana mai gardama, sai ya ce fa shi ubanta ne, zai cutar da ita ne? Ta kwaɓe rigas.
Subhanallah.
Bayan ta kwaɓe, wallahi tallahi wani mata wani abu.
Mm.
Sai mai mata ba haka ya dinga amfani da ita. In yi ya zare ya kawo abin da sai ya sa 500 sai ya goge sabuwar dal.
Kuɗi.
Ya sai sa sabon ɗari, wani 500 sai ya goge.
A tsafi ne ashe. Yanzu haka wasu bokaye suka bashi wannan tsafin ya je amfani da ɗiɗiye shi.
Da ya ma 'yar wannan abun, bayan ya dawo da ita, ta rasa inda za kanta.
Mm.
Sai take tambayar maƙotansu cewa idan mahaifinka ya maka abu ya cutar da kai, za ka iya ɗaukan mataki? Sannan ta samu wannan ƙwarin gwiwan shi ne ta fasa wannan abu.
Ok, sarki ba ta sani ba ita.
Eh. Ta ce idan mahaifinka ya cutar da kai, kana da damar za ka iya ɗaukan mataki? Wato aƙalla wani abin da ya zo ya faru, Malam Alamin, Malam Alamin, abin da ya zo ya faru a nan gun, ka zo ka duba wani abu da ya zo ya faru, mutumin nan da aka zo aka appointing ɗin shi ya zo ya gudu. Da haɗin bakin uwar fa aka zo aka yi wani abu ne bai dace ba. Kawai wato in na gaya maka yadda case ɗin nan ya ƙare sai kai mamaki.
A'a. Ban gane ba.
Uwar da muke neman cewa a samu labarin shi inda yake, mu zo mu samu a kama shi, kawai sai ya canza mata kayan ɗaki.
Ta san da haka kuma ta rufa mishi asiri.
Ina gaya maka. Saboda abin duniya.
Uwarta, uwar yarinyan mahaifiyarta.
Uwarta mahaifiya ta sani. Ta sani.
Uban ya aikata kuma uwar ta rufa asiri.
Ta sani. Yes.
Saboda ana neman duniya.
A neman duniya.
Subhanallahi.
Ya canza ma uwar kayan ɗaki.
A'a. Kai duniya ne ina za ki je da mu?
Muka yi mutumin nan, na gaya maka har yanzu mutumin nan bai kamu ba.
Mm.
To ta ya za ka kama shi? Mu da ni ba ni da na san shi haka face to face. To da shi za ka iya kama shi, amma mu sai an nuna mana shi.
To ita ɗiyar ba ta da koda hoton shi?
Na?
Ita ɗiyar ba ta da koda hoton uban?
An ai in ka ji abin da ya faru lokacin, wato in ka ji abubuwan da suka faru lokacin, sai an tausaya, sai ka tausaya. Wani lokacin ma ya je bacci ma bana iya yin shi.
Subhanallah.
Saboda yarinyan, wasu kalamu da yarinyan take suna a wayana na recording.
Mm.
Take cewa bata taɓa tsammanin tana da sauran numfashi ba a gaba.
Mm.
In ta kalli kanta a matsayin ita ce wadda ubanta ya ci zarafin sai ta ji wani iri.
Subhanallah.
So cases ɗin dai gasu nan dai birjik, kuma wato abin da mutane ba su gane ba, babu wani abu da yake zama sabo.
Kai.
Duk abin da ka gani maybe kafin a yi wannan an taɓa yin shi ma, ko kuma an ma yi wanda ya fi shi.
An yi taɓa yin shi. Ko ma wanda ya fi shi.
Kawai sai dai shi case sai wanda ka gani ka ji za ka yi.
Mm.
Gasu nan zalunce zalunce, akwai wanda za ka ga an zalunce shi yana ji yana gani. Yanzu ka kalla mutanen mu da suke a Anambra, akwai ofis ɗin mu a Anambra nan, a Anambra. Yanzu mutanen mu ne ya Nnewi.
Mm.
Kana zaman zaman ka a matsayin ka ɗan arewa, kana zaman zaman ka. Mun samu ƙorafe ƙorafe ta hannun jami'an mu da suke gun. Akwai Ibrahim Mai Martaba Sarki.
Mm.
Akwai ƙorafe ƙorafe da za ka samu. Kana zaune kana sana'a ka, kawai za a zo a nuna wani saboda ɗan arewawa ne a gun.
Mm.
Su a gun ɗan arewa dabba ne a gunsu. Ma'ana ɗan arewa bai san ma me yake ba a gunsu.
Mm.
Yanzu akwai ƙorafin da muka tashi muka ni da kaina na tafi wurin nan. Kawai kana zaune sai a zo da ɓarawo sai a ce ga ka.
A'a.
Saboda shi ai Bahaushe a gun bai san rigima. Saboda mafi yawanci ma wasu ba 'yan Najeriya ba ne.
Eh.
To amma ba za su iya gane ba saboda su ɗin ba su sani ba, ma'ana inda Bahaushe yake sun san cewa Bahaushe kawai da ɗan arewa ne.
Mm.
Madogara shine wani lokaci in ma aka kama ka aka kai ka can inda za a kulle ka, condition ɗin da za a sa maka ba za ka iya fulfilling ɗin shi ba.
Mm.
Sai a zo da ɓarawo, an san Bahaushe yana da ɗaukan tawakkali, sai a zo da ɓarawo. Sai a ce gashi nan, sai an samu wanda ke da rufin asiri ko ɗan samu riga.
Eh.
Sai a ce gashi nan.
Kawai a karya shi.
Sai a ɗauke ka a kai ka station.
In an kai ka station sai ka ji beli 500,000, 700,000.
Subhanallah.
Yadda ka san ka je siyan mutum. Yanzu a recent akwai fa wani ɓarawo ne ya je wai saci gold a wani wuri. Ya zo sai da wani bahaushe. Bahaushen ya tabbatar da ya siya wannan gold ɗin. Gold ɗin da ya siya ya ce bai wuce gram 4 ba. A lokacin ai maganar kuɗin gold ɗin bai wuce naira 87,000 ba, sai aka ce gold ɗin naira miliyan 50.
A'a.
Saboda an gaya masa cewa yayan shi na da kuɗi. Da aka gaya mana shi bayan ya ce min, "Mai gida, wannan abin ya fi ƙarfi na." Muka tafi muka rubuta takarda, muka ce a je a kai kwamishinan 'yan sanda. Tafi manja ne ce aka muka ba da umarni, aka rubuta takarda aka kai kwamishinan, muka tura musu takarda. Aka ce su je su kai kwamishinan 'yan sanda. Da aka tafi wurin ka takarda ta je wannan reception ɗin kwamishinan 'yan sanda ma ba a kai ga ba an yi reception ɗinta kawai sai aka kira shi jami'in tsaron da yake shugabantar wannan ɓangare da suke wannan wannan aika-aika.
Eh.
Kafin ka ce kwabo sai ka kira mu. Ai mun ji kaza kaza, sai mu zo mu bincika. Nace masa wani irin bincika? Mutum ya admitting ya siyi abun nan, adadin abun da ya siya kaza kenan. An ji ya yi laifi. Doka ta kalle shi a matsayin mai laifi, ya siyi kayan sata. To kuma a ina doka ta ce an bata masa abin da bai siya, a ninka masa abin da bai siya ba?
A ninninka mishi.
Da kashi dubu nawa aka linka masa. Saboda haka muna so mu sani ma tukunna, shin ai akwai doka? Wannan kaya da aka sata a ina aka sace su? Kuma sanda aka sace su a ina ka je aka yi report?
Yauwa.
Sannan kuma me quantity, me adadin wannan kayan?
Yauwa.
Sannan kuma ina receipt ɗinsu, a ina ka siya?
Yauwa.
Duka za a je a wannan binciken. Ai ɗan sanda dama shi aikin shi ne bincike.
Eh.
So wato da suka ji wannan abubuwan ya kuma suka tabbatar da cewa fa wa'annan mutane da suka san me suke yi masu ilimi. Sai magana ta ƙare kan miliyan 1,300,000.
Daga miliyan 50 ta dawo kan miliyan 1 da dubu.
Miliyan 50 da Dubu ɗari. Ka duba irin wannan abubuwan da suke faruwa. Duka da ƙarshen zalunci ne, kuma da ƙarshen cewa mu sani ma'ana waɗanda suke rajin kare hakkin bil'adama san cewa fa aikinsu shine wato wani aiki, wato wallahi idan ɗan rajin kare hakkin bil'adama ya zama azzalumi shine na farko a ƙarshen wuta, sai ya fi ɗan sanda shiga wuta saboda abin da sai ya fi ɗan sanda, sai ya fi hukuma, sai ya fi alƙali ma shiga wuta.
Sosai kuwa.
Dalili, kai ne madogarar da mutum zai kalle ka
A matsayin abin za ka cece shi.
a matsayin wanda zaka ceci rayuwar shi, ba wanda ka cutar da shi ba. Idan ka cutar da mutum a lokacin da yake neman taimako, to kai ne mafi, ma'ana kai ne azzalumi mafi zalunci fiye da azzalumin da ya zo wannan zalunci.
Fiye da azzalumin alƙali. Amma tambaya na a nan.
Eh.
Su can me yasa ba su da ƙungiyoyi haka su 'yan Hausawan can haka, kamar da ka ga mu su a nan misalin aka yi magana su Inyamurai, Yarbawa sauransu suna da ƙungiyoyi da in wani abu irin haka ya faru za su shigo ciki. To su me yasa can ba su yi forming ƙungiya ba su ma haka?
Wallahi akwai ƙungiyoyi, akwai sarakunan Hausawa. Wato idan ka shiga cikin society ko cikin environment in ka ga abin da yake faruwa, ko kare ba zai ci ba.
Subhanallah.
Wato wasu abubuwa ake na rashin tsari, na mulkin kama karya, na zalunci, wato sai ka ga cewa abin da yake faruwa a sama a cikin ƙasar nan ma kusan yana da nasaba da irin abin da yake faruwa. Za ka samu wannan sarkin Hausawa ne, maimakon ya kare interest ɗin Hausawan tsakanin shi da Allah. Billahi la ilaha idan ka ji wata cutar sai ka ga ko kare ma ba zai amsa ba.
Subhanallah. Jama'a, nan za mu dakata. In Allah da Allah kai mu sati mai zuwa, in Allah ya yarda, in barista ya dawo za mu ci gaba da inda muka tsaya. Kada a manta da liking da subscribing da sharing, kuma muna godiya ga members ɗinmu. Mun gode, Allah saka da alheri. Kamar za ku ga sunayensu. Muna ƙara roƙon mutane cewa ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin subscribing membership na wannan channel ɗin Tauraro Arewa TV. Mun gode, Allah saka da alheri. Sai mu haɗa shiri na gaba. Masha Allah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, shahara.
Shahara.